Wallahi sharrin istimna'i ya fi kowane irin sharri da kuke tunani. Za ku yi mamaki da na faɗi wannan magana. Zina, luwaɗi, maɗigo manya-manyan laifi ne daga cikin laifuffukan da ake ma Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala yake fushi da shi. Wanda kuma idan mutum ya tuba, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubarsa, kyakkyawan tuba. Ƙarya, sata, mu aje sata a gefe, ƙarya, annamimanci, gulma, duk wasu nau'i ne na laifuffuka wanda Allah subhanahu wata'ala zai iya gafarta maka. Amma abin da ya sa kuka ji na faɗi magana kai tsaye istimna'i, istimna'i wani babban bala'i ne, wani babban musifa ne wanda in ya shigo cikin jikin mutum, wallahi tallahi raba shi da wannan abin sai ya yi da gaske, sai ya yi addu'a, sai ya yi magiya wa Allah, sai ya kuma ɗauki mataki ta yadda zai daina wannan abin. Don wasu da yawa sai su ce wai sun kasa denawa, sun yi aure sun kasa denawa. Ƙwarai kuwa, mutum zai yi istimna'i, yana istimna'i, yana istimna'i, ya yi aure mata ɗaya, biyu, uku, wallahi ba zai daina ba saboda masifarta, bala'i ce istimna'i. Saboda duk lokacin da mutum ya saba biya ma kansa buƙata, to duk waɗannan matan da ya tara ba zai iya gamsuwa ba, zai ji bai gamsu ba. Haka ita ma macen, duk lokacin da mace take yin istimna'i, ta saba ma kanta istimna'i, wallahi duk namijin da zai zo mata na aure, wallahi ba za ta gamsu da shi ba, sai ta yi wannan istimna'in za ta samu biyan buƙata. Shi yasa masifarsa masifa ce babba, bala'insa bala'i ne babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk mai irin wannan cutar, Allah ka kare shi, ka kiyaye shi, ka cire masa wannan babban musifa. Masu tambaya sun sha tambaya akan maganar istimna'i. Istimna'i shine wasa da al'aura mutum har ya biya buƙata, har ya inzali, mace da namiji duka. A ce a ba da maganin istimna'i, a ba da maganin istimna'i, na yi istimna'i na kasa, na sha magani, na sha magani, na kasa denawa. Ƙarya ba a sha mata magani, zina ba a sha mata magani, luwaɗi ba a sha mishi magani. Laifuffuka ne kamar irin abin da na ambata a baya. Ita ma istimna'i ɗaya ne daga cikin laifuffuka. Shi istimna'i, abin da yasa ake cewa ga maganin shi shine ka daina sai ya haifar maka da abubuwa na rauni, ƙanƙancewa, rashin kuzari, jijiyoyi su saki. To wannan shine ake cewa ga maganin istimna'i. Mutane da yawa sun sha mun bayani akan shi, ina cewa a'a, ni ina bayani ne akan cewa wanda ya istimna'i to ga abin da zai amfani da shi. Yanzu wannan shine muka samar muku mai suna masturbation flusher. Masturbation flusher wato istimna'i, wanda ya istimna'i ga abin da zai wanke jikin shi da shi. Duk mutumin da ya istimna'i namiji, to wannan shine aka tanada, Tilawa TV ta tanada, wanda za ka yi amfani da wannan kwalin guda 12. Guda nawa? 12. In dai har ka daina, ya haifar maka da matsaloli da na ambata: raunin gaba, saurin inzali, ɗaukewar tunani, idon ka ya riƙa dishi-dishi, rashin ƙarfi, rashin kuzari. To in ka yi amfani da wannan kwalin guda 12, insha Allahu rabbi, in dai ka daina, shikenan za ka samu lafiya. To wannan shine albishir ɗin da nake wa mutane ga waɗanda suke ta tambaya maganin istimna'i. Magani ba magani ake bayarwa a ce ka sha wai ka daina istimna'i, a'a, kai za ka daina. In ka daina ya haifar maka da waɗannan abubuwa da aka lissafa, shine zai maka amfani. Saboda haka wannan shine cikakken ƙarin bayani. Allah muke roƙo ya sa mu dace, Allah muke roƙo ya kare dukkanin musulmi daga wannan babban musifa ta istimna'i, ya wadatar da zukatanmu da sha'awarmu ta gaskiya. Duk wanda yake buƙata, kamar yadda muke magana, sai ya tuntuɓe mu a lambobinmu da muke bayarwa a Najeriya da Nijar da Ghana. Najeriya, Nijar, Ghana. Duk wanda yake buƙata sai mana. Wannan na ruwa ne. Akwai na gari ga waɗanda suke sauran ƙasashen duniya wanda suke buƙatar na gari wanda za su yi amfani da shi, wanda ba za a iya tura musu na ruwa ba, su ma sai su tuntuɓe mu. Allah ka yafe mana.